Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Litinin ce, yawmul Isnaini, lundi, ta yi daidai da 29 ga wata na tara na Ramadan, hijira 1445, wata yana ban kwana. Ya yi daidai da watan masu amsar albashi ga hukuma, 8 ga wata na Abril, miladiya 2024. To, ‘yan uwa musulmi, kun dai gani da idanuwanku, kun ga kuma bidiyon. Yanzu saboda girman Allah, mutum mai hankali, mai basira, wanda ya san zaman duniya, shina reda shi ƙara zaɓe waɗanga mutane da sunan su kasance su ne a jagorori a kan shi. Ku duba yadda suke wasa da dukiyar nan wata ƙasa. Ku duba yadda suke cin zarafin dukiyar bayan Allah. Ga wasu bayan Allah a asibiti, rashin lahiya kamar ya ɗebe musu rai, an ƙi ba su magani. Ga wasu bayan Allah talauci na damunsu, ba su da abin da za su ci. Amma ga an hito ga irin waɗanga bidiyuka suna da yawa, wayanda za a dinga nuna muku ɓarnar da wa'annan azzaluman mutane suka yi ga ƙasar Nijar. Idan ba nasu kake ba, ba za ka ji daɗi ba. Idan ba siyasa su kake ba, ba za ka samu kuɗi ba. Idan aiki kake wa gwamnati, in ba siyasa su kake ba, za a yi maka maƙarƙashiya. Wai yanzu 'yan tarayya na wai ga buɗe baki su ce wai i ana kama karya, wai mutum da ya hito ya kwaɗi ra'ayi ne sai a kame shi a ruhe shi. Wane na ya kwaɗi ra'ayi ne an ka kame shi an ka ruhe shi? Maƙaryatan banza. Inda ana kame mutane a ruhe su, duk ba da an ruhe ku ba. Wace irin shegantaka abba ku yi ga ƙasar Nijar? Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, mutum yake kawa hoto na yi ya huɗu da kuma magunguna, kuma a hici butu ne. A mulkin tarayya wa an ka taɓa yi ma haka nan? Ko 'yan siyasa kansu 'yan tarayya sun hana musu shakat. Hamma ido biyu kun ka hana mai zama cikin Nijar. Demokarasi babu. Ko gaskiya mutum ya kwaɗi sai kun kame shi ku rihe shi. Ai wannan sunnatukum, sunna ku ce in ma kama mutane aka a ruhe in sun ka faɗi lalan magana, ai sunna 'yan tarayya ta. Sunna ce ta 'yan tarayya. In ka ƙalubalance su ka faɗi wani abu wanda bai dace da ra'ayinsu ba, a kame ka a ruhe, mutum nawa za mu iya faɗi? Kai ka kawo mutum guda wanda yanzu an ka ruhe. Maƙaryatan banza, azzalumai. Ruwa dai ya riga ya ƙare ma ɗan kada. In za ku dawo ku bi gaskiya, ku bi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ku ci gaba da yin addu'o'i Allah ya taimaki ƙasar mu Nijar ya bata zaman lahiya. Idan kuma ba za ku dawo ba, to za ku ci gaba da ƙiyayya da Allah. Domin Abdurrahman Tchiani babu wanda ya haushe shi wannan kujera sai Allah. Wanda ko duk ya ce za shi yaƙi da shi ko zai ƙiyayya da shi, to kamar ya ce ma Allah ka shirya ka hito na mu yaƙi. Domin da Allah za shi, wallahi ba da Abdurrahman Tchiani ba, mu yi imani da Allah. Saboda shi Abdurrahman Tchiani Allah na ɗora shi bisa wannan wuri. Ko mun so, ko ba mu so ba, ko kun so, ko ba ku so ba, haka Allah ya ƙaddara, yana nan rubuce a Lauhul Mahfuz. Babu abin da zai abkuwa face abin da Allah ya ƙaddara zai abkuwa. Da haka duk wanda ya komo yana wasu magunguna ko yana nuna ƙiyayya ko yana nuna kishin bai son wannan jagora, to yana nuna cewa shi ba cikakken musulmi na ba. Yana nuna shi ba cikakken musulmi na ba. Kuma ko ka so ko da ka so, Allah ya riga ya ɗora shi. Dole haƙuri za ka yi. Sai ya yi nashi lokaci yadda 'yan tarayya suka yi nasu lokaci shekara 12 da rabi suna karyawa ba inda babu gaba. Yanzu dan Allah ya kawo lokacin da kuma kun ga kaskanci ya fara zakkuwa gare ku, ai dama in baka yi abin ƙwarai ba dole sai ka kaskanta. Amma wallahi inda abin ƙwarai kun kai, wallahi ba ku kaskanta. Ni ne da wannan yaƙini. Amma dalilin da yasa za ku kaskanta, kuke tsoron kaskanci, Saboda ba ku yi abin ƙwarai ba. Kun cutar da bayan Allah, kun wulaƙantar da bayan Allah, kun kashe dukiyoyin talakawa bisa ga zalunci, kun cuci talakawa, kun ruhe bayan Allah. Kai, babu irin taɓargazar da 'yan tarayya ba su yi ba a rayuwar duniya. Ka duba dai ka ga bidiyo gashi nan fa. Kai yanzu ka ga wanda ya kamata ka goya ma baya cikin waɗannan mutane masu watsa kuɗi, kuɗi. Ka ce gobe ka ga wanda za ka zaɓe ka sa shi zama shugaban ƙasarka. Ai sai a ce maka baka da hankali. To Allah ya sawwaƙa. Saboda haka duk wanda ya kasance yana gehe yana adawa da wannan gwamnati, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, in mai shiryuwa ne ya gane Abdurrahman ikon Allah na ya kai shi wannan wuri, to Allah ya shiryar da shi. In kuma Allah da iliminka bai shiryuwa, tantiri na, to ya Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircinsa da dukkan abin da yake ƙullawa ga ƙasar Nijar, ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka kare mu daga makircinsu. In ta kai Allah ka ɗauki mataki a kansu, sai mu yi addu'a Allah ka ɗauki mataki a kansu, tunda ba su da amfani a cikin al'umma. Ba su da amfani. Duk mutumin da zai zamnawa yana guri cikin rai ne a kama ƙasa ta hari, ƙasar shi ta aihuwa. In babu ubanka akwai uwarka, in babu uwarka akwai ƙaunar ubanka, in babu ƙaunar ubanka akwai ƙaunar ubanka. Kai, ƙarya kake ka ce dai yanzu cikin Nijar babu wani naka. Amma dan rashi imani da bushewa ido, baka ƙi a zaka a kashe kowa, a ɗauki mulki a baku don ku tai ku zan watsa mu mutane kuɗi. To wannan ta ƙare, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fili. Na farko, kamar wanda muka saba, godiya ga Ubangiji Allah mai kowa mai komi, wanda ya ba mu isasshen lumfashi ya nuna mana wannan safiya ta ranar Subdu, musamman 6 ga watan Afrilu a shekarar ta 2024. Jama'a masu sauraron Hausar mu TV a Najeriya da kuma Radio Sahara Agadez. Muhammad Ataka ya dawo. Nan da 'yan kwanaki 2, insha Allahu, za mu samun baki. Allah Ubangiji ka nuna mana ranar da muka ga wata. Allah Ubangiji kuma ya ba da lada ibadar da aka yi a dukkan faɗin duniya gabaki ɗaya al'umma musulmi. Jama'a, na dawo a wannan makon. Labarun suna da yawa. Na fidda shakka a wannan rana ta Subdu, al'umma da dama sukan saurare ni su ji abin da Muhammad Ataka yake kumshe da shi a wannan mako. Labarun suna da yawa, sai ku gafarce ni. Amma ikan ana zan gutsuro kaɗan a cikinsu. Na farko, ku bar ni in isar da gaisuwa ta ta musamman da jinjina hannu zuwa ga General Abdurrahman Tchiani. Mon Général, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka, saboda a cikin wannan makon ka tabo ɗaya daga cikin abin da al'umman Nijar suke ta kuka da shi a kwanakin nan, a kwanakin da suka wuce, ko a ce a lokacin da ka ɗauki mulki, cewar abin da aka yi ya sha bamban. Ta kaka za ka ɗauki mulki kuma ka yi amfani da dukkan tsofin waton maire da conseil régional da communaux na tsohon mulkin da ka juye. To amma ba su sani ba, kai kana nan kana kwance kana jiran lokaci yayi. Saboda na gaya ma jama'a, soji ba ɗan farar hula ba ne. Wallahi soji yana da tsinkaye, soji yakan ɗauki lokaci, ya ɗauki lokaci, lokacin nan ne yake halba kartushin shi. Soji baya halba kartushi a lokacin banza, saboda kartushi kuɗi ne ake biya a saye shi. To shi ne Tchiani ya yi. A lokacin da muke cewa dan menene mon général har yanzu mutanen ga baka fidda su ba, yana nan yana kwance, yana dibi a daidai lokaci, daidai ruwa, daidai tsaki. Allahu Akbar. Mon général, merci beaucoup, mon général. Les Nigériens ont beaucoup attendu ce jour. Thank you. Thank you, Mr. President. All Nigerian people waiting for the day you do exactly what people ask you to do. Mon général, iri saabu. Nigérien kulu no ga batu. Waati fo no ni ga dissoudre conseil régional communaux wo, ni n'a te, iri saabu. Ta ni merta taggit, mon général. Fellas kel Niger ketnatin shiga da na may mosu jirwaze tankara Tagaɣasan di sudur fellas ور مكنا غوراجتن سندا كدين soji tana han الحكوم إلا أنتو conseiller تن ون الحكوم ون بازوم. Ku gafarce ni, jama'a, ku gafarce ni. Kun san na yi retraite, amma na yi retraite inda ina Niger, amma Tchiani ya maido ni kamar ya maido ni sabo. CNSP sun tado ni ne, sun tado ni ne, sun maido ni kamar na zama sabo, saboda suna bisa hanya wadda na yi mafalki tun ina Niger ina aiki. Hanya ce wadda na yi mafalki duk sojin da ya yi kudeta a Niger ya bi wannan hanya, amma ba su bi ta ba. Hanya ce wadda na yi fatar duk 'yan sibilkin da suka zo aka yi demokrasiya su bi, ba a bi ta ba. To madalla. Kenan kada a gama ababe. Idan aka yi juyin mulki, shine muke cema da turanci régime d'exception, régime militaire. Na faɗe shi a makon da ya wuce, na ce bai kamata ba muna cikin wannan mulki yanzu, mulkin soji ne. Y a pas de pardon. Ba mu cikin wannan mulkin farar hula a ce demokarasi, a soji ne. Soji kuma baya abin da zai takura ma ƙasa, zai ce ka tsaya. Saboda shi nike ƙamnar mulkin soji. Duk zaman da na yi a jamhuriyar Nijar, ni kullum ina tare da al'amarin soji, saboda na lura da cewa Allah bai yi su ba don cutar ƙasa. Allah bai fore su ba don cutar ƙasa. Waɗanda suka zo suka yi juyin mulki sun ba da mulki a gaggauce, a gaggauce suka ba da mulki ga farar hula. Saboda mi? Su ma ba laifinsu ba ne. Ba laifinsu ba ne, a lokacin nan hankalinsu bai lura ba da cewa, ba su lura suka gane ba cewa wato Turawa ke tura su, ku yi maza ku ba da mulki ga farar hula, ku yi maza ku ba da mulki ga farar hula, saboda shi ɗan farar hula nan da nan an ciyo kanshi. Shi ɗan farar hula nan da nan an cuce shi. Soji ba haka ba ne. Soji ba a cutar shi haka nan. Na faɗi kuma na ƙara na faɗi. Saboda shi ne nake so ma in ci gaba da cewa a kwanakin nan na yi kallon talabijin a jamhuriyar Mali, saboda mu da Mali da Burkina a yau ɗaya ne. Duk labarin Mali da Burkina ina kallon su. An tada ma bawan Allah Assimi Goïta, an tada mishi hankali. Saboda jam'iyyun siyasa na Mali suna nan sun tada ma Assimi Goïta hankali. Saboda mi? A'a. Assimi Goïta ya yi gaugawa, ya faɗi lokacin da za a yi zaɓe. Ya fidda wa'adi, ya ce transition, lokacin ya zo ba a yi zaɓe ba. Sai suka tashi suna déclaration, suna déclaration, aka sa cikin kafofin watsa labarai na ƙasar Turai. To shi ne nake so in ce, mon général, Conseil de la sauvegarde de la patrie, ku 15, kad ku yarda a yau ku huto Free Palo, ku ce ga ranar da za a yi zaɓe a jamhuriyar Niger. C'est une transition militaire, c'est un régime d'exception. Za a yi zaɓe a Niger, radda Niger hankali ya kwanta, radda muka tabbatar da Niger tout est normal, ba mu da terrorisme Niger, muna da sécurité, sojojinmu suna da makamai, drone, jiragen yaƙi, sojojinmu sun contrôle kin Niger kaf gabaki ɗaya. Kuma sai mun tabbatar da cewa Niger ta zama Dubai. In Niger ta zama Dubai, lokacin da za mu yi zaɓe. A wannan lokaci idan muka yi ƙoƙari muka ce za mu yi zaɓe, aka sa ɗan farar hula, zai walakanta mu, saboda har yanzu Turawa ba su bar mu ba, suna bayan mu. Suna nan suna dibi ta wata hanya za su shigo mu. Donc, mon général, ina magana ne a makamina na ɗan ƙasa, na ɗan ƙasa wanda ke nesa, mai ƙamnar ƙasarsa, saboda zan faɗi kuma zan sake faɗi, ku gafarce ni. Waɗanda suka san ni sun san ni shekara 20 ba ni magana. Amma a yau ina magana saboda gwamnatin Tchiani. Saboda gwamnatin Tchiani yana nan yana abin da ni na yi mafalki tun ina gida, har na zo ina mafalkinsa, ban same shi ba. Amma Tchiani yana nan yana bani shi daga nesa. Daga nesa ina saurare, ɗaya, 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 yana ɗaukan matakai. To, wannan shine nake so in faɗi. Kad ku fidda ranar zaɓe demokrasi. Mece ce demokrasi? Demokrasi, wai mece ce demokrasi? Yanzu shekaran jiya, a makon jiya na muku magana bisa kan zaɓe da aka yi Senegal. Aka ce demokrasi ana so mun ma mu yi kamar Senegal. Ba mu kama da su. Da Tchiani ya zo mulki ya kashe kuje. Kun ji kuje ɗaya ya mutu. Kun ji soji ɗaya ya yi balshe. A ce dai soji gashi ɗaya ya yi balshe. Babu.
Wannan bayin Allah da suka zo ba su kashe kowa ba, ba su ji ma kowa ba, kuma ƙasa ga ta alhamdulillah. Ku kun yi tsammani a cikin tarihin Nijar za a kori Faransa a Nijar? Allahu akbar. Allahu akbar. Ku diba ku gani. Abin da ake a jamhuriyar Nijar ya zama mamaki a duk ƙasashen Afirka. Ni ina da abokai a nan na ƙasashen gwarawa da yawa, suna mamaki, sai su ce, "Muhammad Ataka, kai ka fito Nijar. Abin da ake Nijar yana ba mu shawa." Na ce musu no. Na ce mun roƙon Allah muke. Alkunutu muke. Na ce Nijar ba ma kwana. An ce mu matalauta ne a duniya, mu ne bayar ƙasa ta bayan duniya duka a duniya. A yau mu ake zance. To wannan bayin Allah ba banza ba. Senegal kun ce demokrasi, ina demokrasi? Ina take? Shugaban ƙasa ya hau, muna murna mu, saboda muna tsammani zai zama pan-African, zai zama wato shugaban ƙasar Senegal wanda zai fidda Senegal a cikin masibar CEDEAO, a cikin masibar CFA. Amma me aka gani a shekaran jiya? Ai an yi wani kudeta a Senegal. A'a, a'a, an yi fa kudeta, ku fa gafarce ni. Zan fa gaya muku wai me nike nufi da an yi kudeta. Shugaban ƙasar sabo da aka sa, Diomaye, ya sa hannu bisa kudiri, ya sa Usman Sonko Premier Minister. To ai demokrasiya ake ko? Demokrasin Turawa suke ko? Ai kuma demokrasin da suke a Senegal ta ce wanda bai da rinjaye a majalisar dokokin Senegal bai kamata bai sa Premier Minister. Premier Minister ya kamata ya fito wurin jam'iyyar da ke da rinjaye a majalisa, saboda majalisar Macky Sall tana nan. Majalisa tana nan. Amma Usman Sonko ya ce shine Premier Minister. Yo, ai an takura. Wai ba dan ban ƙamnar shi, ina ƙamnar shi saboda na fidda shakka Pan-African ne. To amma sun taka doka. Ai komi kake ka yi shi a daidai ko? To mu muna da mulkin soji. Kada a takura mana. Mu Tchiani gare mu. Ba mu cikin harkar demokrasi. Tchiani duk matakin da ya ɗauka a yau daidai ne. Tunda ba mu da kundin mulki, ba mu da constitution a yau, babu. Shi ne nake son faɗi, jama'a. Ana nema a takura mana gabas da yamma saboda wannan abin da bawan Allah Tchiani yake da CNSP. Ana so a takura mana. Kun ga shekaran jiya wai ministan ƙasar Faransa ta harkokin waje ta zo Najeriya. Wai ta kawo taimako, za a ba miliyoyi, za a ba CEDEAO domin a taimaka ma CEDEAO. Kuma har ta ce ma gwamnatin Najeriya, ai akwai wasu kuɗi da Sani Abacha ya ci. Wannan kuɗin za mu huddo su, kuɗin nan akwai su, za a ba Najeriya su. Allahu akbar. Najeriya ai ba matalauciyar ƙasa ba ce. Don ku lura ku gane, jama'a, mu lura mu gane. Faransa tana nan ta kowace hanya ta shigo ta Najeriya ko ta Benin domin ta takura mana. Shi ne nake so wai jama'a ku gane menene cewa za a ba Najeriya kuɗin da Sani Abacha ya ci. Astaghfirullah lazim. Wai Sani Abacha, kuɗin da Sani Abacha, Najeriya ta fi ƙarfin kuɗin da Sani Abacha ya ci. Ko nawa Sani Abacha ya ci, Allah na tuba, Najeriya ta fi ƙarfin haka. To amma ina mamaki, tunda mu 'yan Nijar muna magana, 'yan Nijar na nesa da na kusa da cikin Nijar da ƙauye da waje suna magana, amma ban ji 'yan uwana 'yan Najeriya suna magana. Ku yi hankali, billahi lazi ku yi hankali. Faransa inda take babu kwanci hankali, mun kore su. Yanzu muna nan muna cikin hanyar korar waton babban su, uwarsu, wadda ta haife su, wadda ta ɗarme musu gindi, ita ce Amurka. Duk wanda a yau yake buɗe baki, yake gallaza ma wannan bayin Allah, Allah zai saka musu. Saboda abin da gwamnatin Tchiani ke yi, abin da Tchiani ke yi a yau, duk wanda ya ce zai gallaza masa, Allah zai saka masa. Saboda wannan bayin Allah da suka zo 15, ba su zo ba don su ceci kansu, ba su zo ba don ya kasance su yi arziki. Saboda duk arzikin da soji zai, duk satar da soji zai yi, satar ɗan farar hula ya fi satar soji. Soji idan ya yi sata, kaɗan ce, amma shi ɗan farar hula bala'i ne. Mu tashi mu kama ma bayin Allah nan, saboda ƙasarmu ta samu kwanciyar hankali.
Abin da suke nan suna yi, mu kama musu. Kuma na gode ma Allah Ubangiji Maɗin Sarki, wanda a yau ina kallon talabijin da ko'ina malamai, al'ummar Nijar, mun sa Allah gaba. Ana ta salloli, ana ta ci gaba da sama wannan bayan Allah albarka. Allah Ubangiji ya tufa ma Nijar asiri. Allah Ubangiji ya ba sojojinmu nasara. Muhammad.